Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Kurji wannan batu daga bakin Sunaila, sai Hushiriba ta cika da matuƙar baƙin ciki, zuciyarta ta kama ta farfasa tamkar za ta ƙone. A ɓangaren Sarki Shazwan kuwa, bayan ya kammala ƙarewa saurayi Huzumal da ke goye da yaro Humayar makaho kallo, sai dube sa cikin matuƙar fushi ya ce, "Ya kai Huzumal, kai sani cewa hakika ka aikata mini laifi mafi munin gaske sanadiyar tseratar da rayuwar yaro Humayar makaho da kai, wanda sanadin hakan ya jefa al'ummata cikin gagarumar tashin hankali sakamakon gobarar daji. Ina mai tabbatar maka da cewar bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Cikin ruwan sanyi ka damƙa mini yaro Humayar makaho, domin na yanke maka hukunci cikin lumana ta hanyar daddatsa sassan jikinka." Kurje wannan batu daga bakin Sarki Shazwan, sai saurayi Huzumal ya bushe da dariyar ƙarfin hali, sannan daga bisani ya murtuƙe fuska ya ce, "Kai canka ya kai wannan azzalumin sarki da bai damu da darajar ran ɗan adam ba, face buƙatar kansa. Ai a halin yanzu yaro Humayar makaho ya yi maka nisa, domin ba za ka taɓa samun nasarar hallaka sa ba, matsawar ruhina yana tare da gangar jikina." Da jin wannan batu sai takaici ya turnuƙe Sarki Shazwan, jikinsa ya kama tsuma. Har ya sake buɗar baki da nufin ya furta wani abu, sai aka ga wani haske na ratsowa daga cikin sararin samaniya. Ko da kowa ya mayar da dubansa zuwa ga wajen, take aka yi ido biyu da wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa ta gaban kwatance tare da wani dattijo mai tarin shekaru zaune a bisa kan wata daddurmar sihiri. Ba wasu bane waɗannan ba face Nuwairat tare da Boka Jatuwar da ke farautar budurwa Nihila domin su hallaka ta. Domin Nuwairat ɗin ta samu nasarar kasancewa mace ta farko da Hubairu zai fara gani a rayuwarsa kuma ta samu soyayyarsa. Nan fa sabon kallo ya fara gudana a tsakanin Sarauniya Nuwairat da budurwa Nihila da ke tsaye a hannunta riƙe da takwabi. Bisa mamaki a wannan karon sai Sarauniya Nuwairat ta ga Nihila ta ƙura mata idanu, babu tsoro ko fargaba a tattare da ita, duk kuwa da irin kwarjininta. A ɓangaren jaruma Husnaila kuwa, ko da ta gama faɗin hakan sai ‘yar uwarta Gimbiya Hushiriba ta zara waɗansu tagwayen takubba guda biyu a gadon bayanta, ta falfala da azababben gudu zuwa kanta, tana mai ihu da kururuwa mai firgitarwa. Ko da ganin hakan sai Sunaila ta falfala da gudu zuwa kanta riƙe da takwabi domin tarar juna. Tamkar haɗin baki, lokaci guda jaruman kowane ɓangare suka yi kukan kura domin yin karon battar ƙarfe. Sarki Shazwan da Boka Dargas suka ruga zuwa kan saurayi Huzumal. Sarauniya Nuwairat da Boka Cituwar suka ruga zuwa kan budurwa Nihila. Aljani Marhutul Azab da Aljani Darmanu suka tar juna. Sarki Uslem da Boka Karzum kuwa sai suka tari tawagar Sarki Uslem domin ganin sun tseratar da yaro Humair, domin shi ne abin buƙatar su. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin jaruma Husnaila da Hushiriba, Sarauniya Nuwairat da Boka Jatuwar da budurwa Nihila, saurayi Huzumal, Boka Dargas da Sarki Shazwan, Aljani Marhutul Azab da Aljani Darmanu, Sarki Uslem, Boka Karzum da tawagar Sarki Shazwan. Sai yaƙin ya zamo abin tsoro kuma tashin hankali ga kowane ɓangare. Jaruman suka wanzu suna kai wa juna satar suka cikin matuƙar zafin nama, juriya da bajinta ta gaban kwatance. Ƙarar karafniyar ƙarafa haɗe da ihun mazaje ta cika dodon kunne. A ɓangaren jaruma Sunela da ‘'yar uwarta Hushiriba kuwa, sun wanzu suna ɗauke ba daɗi ta hanyar kai wa juna sara da takubbansu cikin baƙin zafin nama, juriya da nacin tsiya. Duk sa'ad da takubbansu suka haɗu da juna, sai ka ga tartsatsin wuta ya tashi game da ƙara marar daɗin sauraro. Babu abin da zai burge ka ga zaratan matan biyu sama da yadda suke kai wa juna sara da suka tamkar jikunansu ba su kasance na jini da tsoka ba. A ɓangaren Sarki Shazwan, Boka Dargas da saurayi Huzumal, labari ya sha bamban, domin duk ƙarfin damtsen zaratan sarakunan biyu sai ya zamo ya tashi a banza, domin kuwa sun kasa koda laƙutar Jikin saurayi Huzumal da makaman yaƙinsu. Sai dai ga wanda yake kallon artabun da ke wakana zai iya fahimtar cewa ƙarfin damtsen Sarki Shazwan da Boka Dargas ya nanka na Huzumal sau 10. Saboda wasu lokutan idan sun kai masa hari da takwabinsa, idan ya sanya takwabinsa ya kare, sai kaga har durƙushewa ƙasa yake yi. Amma saboda juriya da bajinta irin ta jaruman duniya, sai kaga ya taso sama ya mayar da martani. Duk wannan fafatawa da ake yi tsakanin su Huzumal, yaro Humayar makaho da ke goye a gadon bayansa yana jin duk irin fafatawar da ake yi. A ɓangaren manyan aljanu biyu kuwa, aljani Darmanu da aljani Marhutul Azab, sun wanzu suna ba wa hammata iska, ya zama na cewa suna yin ragas. Idan Darmanu ya samu nasarar kafta Marhutul Azab tsara a hannunsa, sai kaga shi ma ya mayar da martani. Ko iya hargigin su ma ya isa ya firgita halittun da ke wajen. Amma a ɓangaren Sarki Uslem da Boka Karzum da togar Sarki Shazwan kuwa, sun wanzu suna ɗauke ba daɗi. Duk inda Sarki Uslem ya sanya gaba, sai kaga dakaru na zubewa ƙasa makashiyan. Ita kuwa budurwa Nihila ta zamo tamkar wata shaiɗaniya a tsakanin Sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwar, domin sun kasa samun nasarar murƙushe ta. Al'amarin da ya fusata Sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwar kenan. Zukatansu suka kama tafarfasa tamkar za su ƙone. Abu na farko da ya dugunzuma hankalinsu shine yaushe ne Nihila ta samu wannan gagarumin ƙarfin damtse har suka gaza samun nasara a kanta a matsayinsu na zaratan jarumai masu juriya da bajinta. Sannan idan har aka ci gaba da wannan artabu haka, za su iya yin biyu babu. Domin abin da zai faru shine da zarar ɗaya daga cikin abokan gaba ya samu nasarar kashe abokin faɗansa, zai iya riga su saduwa da sarkin sadaukai. Kaga kenan sun yi aikin banza, kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Sa'ad da suka zo nan a tunaninsu sai suka canja salon faɗansu. Wohoho, hakika masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce idan kiɗa ya canja dole ne rawa ta canja. Faruwar hakan ke da wuya sai ya zama cewa a wannan karon su Boka Jaduwar suna haɗawa da bugu da kaiwa da ƙafa, sara da takwabi. Nan fa suka fara haɗawa Nihila jini da majina. A cikin wannan fafatawa ne Nihila ta kai musu wani sara da takwabinta a ƙirjinsu. A daidai lokacin ne Sarauniya Nuwairat da Boka Jaduwar suka kai mata duka da ƙafafuwansu. Bisa sa'a sai suka dake ta a ƙirji da dukkan ƙarfinsu. Saboda ƙarfin dukan sai da Nihila ta yi katantanwa a sama sau uku, sannan ta kife ƙasa da rubda ciki. Kawai sai Sarauniya Nuwairat ta zara takwabinta ta durfafe inda take, tana mai yi mata murmushin mugunta. Tana isa ta ɗaga takwabinta da nufin ta sare mata wuya. Kwatsam ba zato babu tsammani sai Sarauniya Nuwairat ta ji an danƙara mata wawan naushi a gadon bayanta. Saboda ƙarfin naushin sai da Nuwairat ta yi ƙundumbala sau uku sannan ta kife a ƙasa. Amma sai ta miƙe tsaye zumbur cikin matuƙar fushi da zafin nama. Ta waiga bayanta domin ta ga wane ne ya dake ta ɗin. Ai kuwa ko da ta juya sai ta yi turos. Ba wani ne ta gani ba face wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa zaune a bisa kan wani tsuntsun tsafi tare da wani zabgegen kyakkyawan saurayi. Ba wata bace wannan budurwa ba face Sarauniya Abidatul Auliya ta birnin Teran tare da matsafi Shubairu. Nan fa aka fara kallon kallo tsakanin Sarauniya Nuwairat da Sarauniya Abidatul Auliya. Tsawon wani lokaci sai daga bisani Abidatul Auliya ta dubi Nuwairat ta daka mata tsawa, sannan ta buɗe baki cikin kakkausar murya ta ce, "Ya ke tsohuwar azaluma kuma abokiyar gaba tun iyaye da kakanni, ina fatan a halin yanzu dai kin shaida ni ko?" Da ji wannan tambaya sai Nuwairat ta bushe da dariyar ƙarfin hali sannan ta ce, "Ai kuwa ni ne na gane ki domin na san ki fiye da yunwar ciki na. Abidatul Auliya bintu Shafwas ta birnin Tehran, ban taɓa tsammanin cewa akwai sauran zuri'ar mahaifinki a doron ƙasa ba." Abidatul Auliya ta ce, "Idan barci kike sai ki farka, a yanzu ne zuri'ar mahaifina take gab da yaɗuwa a duniya. Hakika ke da zuri'ar gidanku kun daɗe kuna aiwatar da mulkin zalunci. Amma ina so ki sani cewa a wajen nan zan hallaka ki, na tsira ƙoƙon kanki, na tsire sa da mashi, na ajiye sa a fada domin ya zamo izina ga sarakuna azzalumai. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa saduwa da sarkin sadaukai ba, ballantana ki cika burinki na sarrafa sa yadda kike so har ki sanya duniya a cikin musiba." Kurji wannan batu daga bakin Abidatul Auliya sai Nuwairat ta bushe da dariyar mugunta sannan ta ce, Fiye da shekaru 20 baya mahaifinki ya yi wannan furci, amma sai da abbana ya ga bayansa, don haka wannan bayanin naki tamkar a zuba ruwa a faifai. Ina mai tabbatar miki da cewa a halin yanzu zan halaka ki, na zare miki ruhinki daga gangar jikinki, kuma na hallaka budurwa Nihila da kika ceci rayuwarta a halin yanzu. A ɓangaren matsafi Shubairu da Boka Jaduwar kuwa, ko da suka yi kallon kallo, sai Boka Jaduwar ya dubi matsafi Shubairu ya ce, ya kai Shubairu, kai sani cewa zuwa wannan waje da kai domin saduwa da sarkin sadaukai Hubairu, domin ya tafi ya zuwa fadar sarkin boka ya ɗebo maka tsumin tsafi. Ka yi maganin lalurar tsagin cikinka da ta addabe ka. Ka sani ya tashi a banza, domin kuwa matsawar ina numfashi a doron ƙasa ba za ka taɓa cika wannan buri naka ba. Balantana ka zama dodon bokaye na wannan nahiya. Kwarce wannan batu sai matsafi Shubairu ya yi murmushi ya rubi Boka Jaduwar cikin ƙasƙance ce, ai kuwa ina da tabbacin cewa zan cika wannan burin nawa, domin dai masu iya magana na cewa inda rai da rabo, kuma tabbas mai nema yana tare da samu. Kuma ita ƙarya fure take ba ta ‘'ya'ya, tabbas rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Na tabbata cewa da a ce Sarauniya Nuwairat ta san cewa ka shafe tsawon shekaru kana cin amanarta, da ta daɗe da sheƙa kabar zahu. Na sani cewa a duniya baka da burin da ya wuce kaga ka mallake ta a matsayin abokiyar rayuwarka, domin a halin yanzu a duniya samun wata ‘ya mace mai kyawun sura tamkarta abu ne mai wahala. Baka san cewa hatta mafarkin da Sarauniya Nuwairat ta yi ba akan dole ne ta fara arba da sarkin sadaukai domin ta zamo mace ta farko da zai gani ya je na ƙaunarta ba. Duk kai ne ka shirya sa domin kawai ka yi amfani da ita wajen mallakarta da shi kansa sarkin sadaukai, domin ka kwashe sirrukan tsafin jikin zoben sihirinsa domin ka zamo sarkin bokaye na wannan nahiya. A ta zaluncin da Sarauniya Nuwairat ke aiwatarwa, kai ne kake sarrafa ta ta hanyar wani baƙin aljani. Na sani cewa Nuwairat ba za ta taɓa gano wannan sirrin ba face an karya sihirin da ke tsakaninta da masarautarsu. Abin da baka sani ba shine babban kuskuren da kai shine matsawar Nuwairat ta yi arba da sarkin sadaukai, take dukkan sirrukan tsafin da ke jikinta za su lalace su daina aiki. Domin bisa tsarin sirrukan tsafin da ke jikin zoben sihirin Hubairu, duk wanda ya fara yin arba da shi sai ya rasa nasa sirrukan tsafin. Wannan shine fa abinda masu iya magana ke cewa ƙaryar ƙasa wai malamin duba ya dubo ranar mutuwarsa. Kuma idan za ka gina ramin mugunta to gina sa gajere. Sada matsafi Shubairu ya zo daidai nan a zancensa sai.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.